Sabuwar waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara mai taken "Yabon Gwani Ya Zama Dole", Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Mai sauraro, in dai ka shigo cikin bidiyon nan, ya kamata ka biyo mu ka ji abin da ke faruwa a Najeriya, inda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya gwangwaje Tinubu da sabuwar waƙa mai suna "Gwanin Yabo Ya Zama Dole". Ku biyo mu a cikin wannan tashar tamu yanzu yanzun nan domin samun cikakken labarin da kuma rahoton a wannan tashar tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, in dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyon mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Yabon Gwani Ya Zama Dole, sabuwar waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda kuka sani dai, bayan an bayyana cewa za a yi zanga-zanga a ƙasar gabaki ɗaya na tsadar rayuwa da ake ciki da ƙunci da kuma hauhawar farashi, mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya ce in dai har ɗan arewa ya yi wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zanga-zanga, to tabbas ba komai ba ne ba wannan illa butulci. Haka mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya bayyana wa manema labarai kamar yadda Freedom Radio suka wallafa a kan shafin nasu na Facebook. Sannan kuma cikakken bidiyo ya fita wadda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara yake yin wannan cikakken bayanin. Bayan haka kuma mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya ce a jira fitowar sabuwar waƙarsa mai suna Yabon Gwani Ya Zama Dole, domin kuwa dole ya gwangwaje Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da sabuwar waƙar Yabon Gwani Ya Zama Dole saboda manya-manyan ayyuka da ya yi a cikin arewacin na Najeriya, kuma za su fito su yi rally da shi da mutanensa na bayyana wa Tinubu cewa ga aikin da ya yi a arewacin Najeriya kuma sun ji daɗi sun yaba, kamar yadda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya faɗa a cikin bidiyon. Wannan bidiyo da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya yi ya hassala talakawa, sannan kuma ya firgita mutane da dama, inda comments mutane suka dinga yi na zagi iri-iri na cin mutunci babu ƙaƙƙautawa. Wasu kuma suna yi wa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara mummunar fata saboda wannan furuci da ya fito ya yi a tattare da shugaban ƙasar na yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Mutane suna ganin kamar ana shan baƙar wahala ne a yanzu, amma kuma mawaƙin Dauda Kahutu Rarara a koda yaushe ba shi da aiki sai kare Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kuma abin da yake aikatawa a yanzu shine nan yayi a baya a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To mai sauraro, kai kuma menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode sosai da sosai.